Yau gashi Allah ya nuna mana kuma ya kawo mu ƙaramar hukumar Nasarawa. Akwai kuɗin da ake biyan bayan Allah wanda suke da buƙata, wanda gwamnatin jiha take biya, wanda suka sa ma kuɗin AA Sule. Dama mun biya wata 22, saura wata 2. To sai Allah ya kawo lokacin da aka samu matsalan samun kuɗi a ƙasar. Dalilin da yasa ba mu samu mun biya ba kenan, kuma zaɓe ya zo, muka jira aka gama zaɓe, Allah ya sa mun gama zaɓe. Kuma da yake shi mai girma gwamna mutum ne mai alkawari, ya ce to a zo a cika ma mutane alkawarinsu. Sannan ya sake musu wani alkawarin akan cewa to ya yi alkawarin cewa zai cika musu wannan wata 2 ya zama kamar garaɓasa nashi. Yanzu mun zo musu da cikon alkawarin da muka musu na wata 24. In Allah ya yarda, zuwa ƙarshen watan nan za mu zo musu da ragowar cikon alkawarin da ya musu na garaɓasa da yake ba na wata 2.
Kalaman Alhaji Imran Usman Jibrin kenan, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Alhaji Sule, kan harkan tallafi da jin kan al'umma, yayin da ya fara zagayen rabon kuɗin tallafin rage raɗaɗin talauci ga wasu marasa galihu a faɗin jihar. A ziyarar da ya kai ƙaramar hukumar Nasarawa ranar Laraba 12 ga watan Yuli na shekarar 2023 domin raba irin wannan tallafi, Honorable Imran Usman Jibrin ya yi wa manema labarai ƙarin bayani kan manufan gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Alhaji Sule, dangane da irin wannan kuɗaɗe da yake rabawa duk wata a ɗokacin ƙananan hukumomi 13 da ke faɗin jihar baki ɗaya.
Mai girma gwamna ya ce a gaya musu cewa ya ji kuka da kiraye-kirayen da ake ta yi akan cewa wannan tallafi yana da fa'ida a wurin mutane, in suna son a ci gaba da yin shi. Ya sa hannu ya yarda cewa za a ci gaba da yin shi. Sannan ya ce ya ji kuka da mutane suke ta yi akan cewa ya kamata inda hali a ƙara yawan mutane. Ya ce ya amince zai ƙara yawan mutane zuwa 6,000 yanzu. Sannan ya ce da ya duba yanayin da ƙasa take ciki, ga ƙarin kuɗin mai, ga ƙarin kayan abinci, ga wane ne, a daidai nashi matsayin na gwamnatin jiha, wanda ita ma tana da nata matsalolin da take da shi, amma zai yi yunƙuri zai daga musu nasu kuɗin daga 5,000 zuwa 7,000. To wannan na ganin ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu. Kuma wannan ya nuna cewa shi mutum ne mai tausayin talakawa, mai tunanin talakawa, a duk kuma harkan da yake yi baya mantawa da talakawansa a ƙasa. Saboda haka sai dai mu ci Allah ya saka mashi da alheri. Wato ka san kamar yadda na saba bayani, shi mai girma gwamna ya daɗe yana gaya mana cewa gwamnati ba yin tituna ba ne kawai, ko asibiti ko makarantu kawai. A cikin yanayi duk duniya, ba wai Najeriya kaɗai ba, tun bayan COVID duk wani ƙasan da ka je zaka tara akwai bayan Allah da suke bukatan taimako. Shi yasa ya ƙoƙari ya kawo nashi tsarin akan cewa to lalle wayannan su ma ka a basa baya, saboda yanzu in ka duba yawancin su dattijai ne. Ka gina makaranta, ba zuwa makaranta za su yi ba, titi, ba su da mota hawa. To ta yaya za ka taimaka ma wannan mutane? Kuma yawancin mutanen nan za ka ga wallahi wallahi, kai ka sani Malam Shamsuddin, ni na sani, a cikin tafiyan da muka yi kusan shekara 2 nan da muka yi, akwai wanda kullum yanda ka san ma'aikacin gwamnati yana jira ƙarshen wata zai ji alert, haka yake jiran wannan kuɗin. Wani magani zai siya, wani adashi ya shiga yana san yana tunanin yadda zai juya kuɗin, wani kuma abinci zai siya. Kamar yadda nake faɗi, a wajenka da wajena, balantana yanzu za ka ƙara kuɗin mai 5,000, zai ka ga ba wani abu ba ne, amma wallahi a wurin mutanen nan lokacin ne zaka san cewa 5,000 na da fa'ida. 5,000 na iya ƙara inganta ma mutum rayuwarsa, yana iya ƙara sa mutum ya samu ni'ima a cikin rayuwarsa. Saboda haka muna ƙara godiya, ba wani abu ba ne, lissafi ne da tsoron Allah. Duk abin da ya zo in aka duba sai a ga me za a ba wannan, me za a ba wannan, abin da mai girma gwamna yake duba yake.
Wani albishir kake da shi ga al'umman jihar Nasarawa baki ɗaya, musamman waɗanda suke samun irin wannan tallafi daga gwamna, la'akari da hasashen da ake yi na cewa in ya dawo a karo na biyu shikenan an gama kenan, ba za su sake samun komai ba? Wani albishir kake da shi gare su tun daga shi ya dawo a wa'adi na biyu?
Alhamdulillah, kaga kamun gwamnatinsa ya kare sai da ya ta ƙoƙarin ya ga an passing doka akan cewa wannan ofishin na ta zama ofishi mai zaman kanta, wanda an samu ya an passing. To ba mu san me ake ciki yanzu, an sa hannu, a'a za a sake maida ma majalisar jiha ne su sake duba sannan su gyara a kai sannan su kawo, ba mu sani ba. Amma yana ɗaya daga cikin tunanin gwamna, saboda in ta zama mai gashin kanta, to akwai abubuwa da dama wallahi wanda za mu iya fa'idantuwa da shi. Za mu samu taimako daga ƙasan waje, za mu samu taimako daga NGOs, wato ƙungiyoyi masu tallafawa. Su da kansu za su nemi mu saboda sun ga mun yi a ƙasa mun gani.
Ina jin Arewa da wuya za ka samu gwamnati ɗaya da ta yi shekara 2 ko shekara 1 ta ce na yi alkawarin zan ba mutane kaza, kuma ana bayarwa, wanda bai zo ya karɓa ba kuma yana zuwa yana karɓan bashin har a gama wannan programin sai namu. To wannan ya nuna cewa lallai muna da abu a ƙasa. Yanzu muna da abin da za mu iya mu dumfari kowa, sai dai muna bukatan ofishin da zai ba mu ikon mu samu damar mu yi wannan abubuwan. Saboda haka muna mutanen Nasarawa State albishir. Taya mu da addu'a, taya mai girma gwamna da addu'a. In wannan abin ya zama alheri, wallahi to ba ni da abin da zan ce sai dai hamdan kasiran da yaban mubaraka fi. Allah ya mana jagora kuma ya sa mana albarka cikin abin da zamu.
Allazinka dai shine amanunka, in ji 'yan magana. Shin koyaya waɗanda suke cin gajiyar wannan tsari na kuɗin AA Sule ke ji?
Ni ne Baba Kadarko na Gunki, iyan Gunki kenan. Kana ji, AA Sule in ya gama wannan shekaran da ya cin nan sai ya sake kara wani. In Allah yarda, da yardan Allah, abun da ya mana mun gode ma Allah. Allah saka mishi da alheri. Allah saka mishi da alheri.
Ni ne Abubakar Wasu Oyibo daga Shagari Road, Mangwa Shagari Road. So muna farin ciki da wannan abin da gwamna ya yi. Abin da gwamna ya yi, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi. Allah raba shi da makiya mutane. Allah raba mishi, Allah raba shi da makiya. Allah kuma ya ɗaukaka shi, duk abin da ya sa gaba, niyya da ya yi da zai yi, Ubangiji Allah ya goye bayan shi. Allah ya taimake shi. Na gode.
Sunana Hajji Aishatu Aliyu, Women Leader Local Government, na zo karɓi 5,000 5,000 na AA Sule wanda ya taimake mu, yadda ya taimake mu, Allah ya taimake shi, har zuri'an zuri'an shi, Allah ya taimake mu, ya taimake shi. Don a gaskiya da 5,000 nan mun ji daɗin shi. Ni da kaga local government leader nan na yi forum ma na mutane 20 da kowane kuna muna karɓa 5,000 5,000, kowace mace dai muna bata 100,000. A shi Imrana shi kanshi ya sani jagoran. Yanzu haka yanzu mu a nan da muke yi 5,000 muna nan a nan yanzu muna son ware su mu 20 nan za mu yi meeting da shi. Kuma mu magana shi ya ce mu yi meeting da shi yau kuma za mu yi insha Allah.
Daga ƙarshe menene fatanki?
Daga ƙarshe na fata na Ubangijin Allah ya rabi ya samawati yanda ya zo lafiya shi Imrana mai bamu alert da jama'an da suke nan ga baki ɗaya dukkan mu nasu Allah ba kowa zaman lafiya. Wannan 5,000 da muke cina Ubangijin Allah ya mishi albarka. Sai duka malama maka albarka.
Ni ne mai suna Hajiya Saudatu Abubakar, Nasarawa Local Government. Ba abin da za mu ce ma Injiniya AA Sule sai dai Allah ya saka mishi da alhairi. Da kuma ainihin ogon mu shi Imrana. Allah ya saka mishi su da gidan aljanna. Dan ba saboda komai ba, a yanzu haka akan 5,000 5,000 da ake bayarwa har nasi akuyoyi suna nan sun kai uku, wanda ɗaya ma yanzu ta aihu. To kaga ya an samu karuwa.
Za ki samu ta suna AA Sule kenan ko Imrana?
Akwai AA Sule, akwai Imrana.
Abin rabo ne, waɗin loko ya ga baturiya. Wannan tallafi dai ya samo asali ne tun lokacin bullar cutar COVID-19 wadda ya yi sanadiyar dagulewar al'amura a faɗin ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Shehuddin Nasarawa.